Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Esan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. So in za ku iya tunawa, mun sako muku kaɗan daga cikin wannan bidiyo na yanda Allah ya ba ma jami'anmu nasara wanda suke aiki a Kwanar Dawaki suka cafke wata tirela ɗauke da ƙwayoyin tramadol da kuma katan-katan na sholisho. Kamar yadda kuke gani, wannan tirela ce ɗauke da katan na abubuwa daban-daban sama da 100 wanda aka yi amfani da wannan mota wajen ganin an ɓoye ƙwayoyin tramadol katan-katan da kuma wannan katan-katan na sholisho kamar yadda kuke gani, domin shigowa da su jihar Kano da kuma rabawa matasanmu domin a ci gaba da lalata mana su. Wannan da kuke gani katan-katan ne na sholisho, duk wanda kuka ga ana jefawa ɗin nan, gashi nan ana ta jefa su. Duk yawanci wannan buhunhunan da kuka gani masu wannan kauri ɗin, to mafiya yawancinsu sholisho ne a cikinsu wanda aka ɓoye su a cikin sauran katan-katan na abubuwa. Ba shakka gano waɗannan abubuwa sai da taimakon Allah da kuma jajircewa. Ana cikin fitar da wannan abubuwa ko kuma buhunhuna na sholisho, boom, kawai sai ga ƙwayoyin tramadol. To alhamdulillah, su ma mun samu nasarar gano su duk da yawan da wannan abubuwa yake ko kuma katan-katan na wannan abubuwa suke a cikin wannan tirela. Kuma yanda suke sai sun je can ƙasa wanda in ba 'yan lodi ba to zai yi wahala fa ma ka gane a ina aka ɓoye wannan abubuwa. To amma alhamdulillah, jajircewar jami'anmu ya sa har Allah ya ba mu nasara muke gano irin wannan komun nisa kuma ko me za ka ɗora masa. Sun yi tunanin sa shi a can ƙasa ko kuma ɗora masa abubuwa mai nauyi ba za mu iya ganowa ba. Ga shi nan kamar yadda kuke gani ana ta ɗago rims rims na motoci, ga injina nan duka ƙasa fa an ɓoye abubuwa ne. Ga shi nan buhuna kamar yadda kuke gani, an saka buhunan waɗannan abubuwa ne a ƙasan wannan rima-rimai na motoci da kuma wannan injina na motoci. Amma alhamdulillah jami'anmu ba su gaji ba. Akwai wahala fa, kalli yadda jijiyoyin hannunsa suke tashi wajen ɗago da wannan buhu. To amma hakan bai sa mun gaji ba, bai kuma sa mun haƙura ba, domin insha Allahu kamar yadda bincikenmu yake, mukan yi ƙoƙari mu ga cewa ɗaya bayan ɗaya mun bi kowane waje mun gano wannan abubuwa. To alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗa, a jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad a jihar Kano, mun ƙara ƙaimi a abubuwa da dama wanda yana cikin ɗaya daga ciki shine shingayen bincikenmu, ganin cewa mafi yawan abubuwan da suke shigowa ta nan suke shigowa. Babu shakka wannan jajircewa da kuke gani tana da nasaba da yanda shi babban jami'in hukumar mu a ƙasa, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa, yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. In za ku iya tunawa, akwai tagomashi da muka samu kwanan nan na karramawa ko kuma lambar yabo da ya bamu. To wannan da kuke gani, wannan da yake zaƙulo wannan kaya, yana ɗaya daga cikin waɗanda Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa ya karrama saboda ire-iren wannan ayyukan a kansu kawai aka bashi wannan lambar yabo. Gashi nan inda aka zo aka ɓoye allurar pentazocine ko kuma diazepam a cikin wani kwali. Alhamdulillah, a ƙarshe ga ƙwayar tramadol ɗin da muka samu nasarar ganowa a cikin wannan injinan motoci da rima-rimai da kuma katan-katan na abubuwa, sannan kuma da wannan solution duka Allah ya ba mu nasarar cafke su, mun karɓe su, mun hana su zagayawa a cikin al'ummarmu. Alhamdulillah, a madadin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad muna kira da a ci gaba da ba.